Ƙanin Mijina, littafi na uku, littafin Maman Shirim. A littafi na biyu dai kun ji inda muka kwana, to za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba saboda babu isasshen lokaci. Ganinsa kawai ta yi a cikin ɗakin, ta yi tsammani tsananin mamakin hakan. Ta dube shi, shi ma ya dube ta, ya ce, Na shigo ne na ɗauke ki tunda kin ce in zo in ɗauke ki. Ina son in tabbatar daga bakin ki maganar ta fito ko kuma yaya. Ina so yau ki tabbatar mini da rashin son da aka sanar da ni kina yi min. Ta sunkuyar da kanta, ya samu wuri ya zauna ya ce, Zuhura, ina so ki tabbatar mini da cewar ba kya so na. Wallahi in bakin ki ya furta ba kya so na, lallai zan iya barin ki a yanzu. Ya sake zuba mata ido, ta yi shiru, ta kasa furta komai saboda ta sani tana son sa, tana kishin sa, amma yanzu duk ta daina waɗannan abubuwan. Ya ce, to yanzu dai Jafar dai shi kike so, shi da kike so, to me yasa baya zuwa? Ta ce, ina jin tsoron babba ne shi yasa. To ni saboda me yasa ba kya so na? Ni ban ce haka ba, kin faɗa mana, an ce kina zuwa wajen Jafar, ke kina ganin burgewa ne ko kuma wayewa? To ba burgewa ba ne, ni kamar ni ɗa namiji, ba kuma gogewa ba ne a gare ni a ce na auri mace wacce ba ta sona. Ba sai na faɗa ba, ba zan iya zama da macen da ba ta sona ba. Ko da kuwa son zai kashe ni santa ne, to sai dai ya kashe ni, na zaɓi haka. Ina jiran jin ra'ayinki. Ta yi shiru can ta ce, yaya Din, gaskiya ka ƙyale ni kawai, ka bar ni da kuncin da nake ciki. Ya miƙe ya ce, duk sanda kike buƙatan shawara ki sanar da ni, tun da kin ce ba kya sona. Ta ce, yadin, ni fa ban faɗa maka haka ba, amma dai ina neman alfarmar ka, ka goya mini baya. Ya juyo yana duban ta kamar yaya. Ta ce, ina jin idan na rasa Jafar tamkar mutuwa zan yi, in na rasa shi na rasa farin ciki na. To menene ya kamata? Me zai hana ki sanar da babba? Ta ce, babba ba zai saurare ni ba, ina ji a jikina in har aka raba ni da Jafar ba ni da wani sauran farin ciki a rayuwata. Ya yi murmushi saboda babu abin da Zuhura ta yi za ta yi wadda za ta ɓata mishi rai. Yana mamakin irin son da yake mata. Baya son ɓacin ranta, baya son kukanta, baya son duk wanda zai ɓata mata rai, zai iya sanya ta farin ciki ko da shi nashi ran zai ɓaci. Yana son farin cikin ta fiye da nashi, hakan ne ma yasa ya kasa saka ƙiyayyen Jafar a ransa. Ya sani yana son ta, ita kuma tana son Jafar, to zai taya ta son abin da take so ko ma dan ya ganta cikin farin ciki. Shikenan Zuhura, na gane Jafar ya fi ni a gunki. A'a yaya Din, ba haka ba ne, ƙaunar da nake maka ta sha bamban da ta Jafar. Jinin da yake yawo a cikin jikina shi yake yawo a cikin jikinka. Ta yaya zan ƙi ka? Ashe zan iya ƙin kaina kenan idan na ƙi ka? Ni dai kawai wallahi ina jin Jafar ne a rayuwata. Sai kaɗa kai ya ce, na fahimce ki Zuhura. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi cikin soyayyar ku. Juya ya fice abinsa. Wayarta da take yashi akan gadon nan ne ta ɗaururi, ta sa hannu ta ɗauka. Babbar yayarsu ce Hajiya Umma ta ɗauka, ta ce, Anti Umma, ya gida, ya su Walid? Ta ce, lafiya lau, gobe ki shirya zan aiko, na aiko Safwan ya ɗauke ki, babban ɗanta kenan, saboda ina son yin magana da ke ne. Ta ce, to shikenan. Bakinta yana rawa domin Hajiya Umma ba dai faɗa ba da masifa, hatta maza 'yan gidan ma suna shakkar ta saboda ba ta ɗaukar raini, ta ɗauki girmanta, ba ta ɗaukar raini, kowa shakkar ta yake. Misalin ƙarfe 10 sai ga Safwan, dama a shirye take ta fito kenan. Tana ƙoƙarin fita ta ga Yadin ya fito shi ma cikin ƙananan kaya, ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Ya ce, a'a Mrs. Jafar, ina zuwa? Sai kuma ta ji duk kunya ta kama ta. Zan je kiran da Anti Umma take min. Ya ɗan bata fuska kaɗan ya ce, yau zan gabatar da saƙonki a gurin babba. Ta ɗan kaɗa kai ta ce, na gode Yadin, na san kana so na kuma kana ƙoƙarin faranta mini. Ina roƙon Allah ya faranta maka har ƙarshen rayuwarka. Ina kuma roƙon Allah ya baka macen da take masifar son ka ninkin son da kake min. Kai Zuhura, zai yiwu kuwa? Kin yi adalci kuwa? Ni kaɗai na san yadda nake jin ki a cikin raina a matsayina na ɗa namiji. Ina dakiya yadda na kasance da dakiya da jarumtaka irin haka, to idan hakan ya samu ya mace kuma me kike tunani? Ai sai ta zautu. Ta yi dariya ta ce, to yadin, ni zan wuce sai na dawo. Ce, haka zaki ce? Ai to me zaki wuce? Me yasa zaki wuce haka? Me zaki kai wa yara? Haka kawai bai kamata ba. Ta ce, in babu komai. Ya ce, to ga wannan. Ya zaro kuɗi daga jikinsa ya bata, ya ce, ki je ki yi musu tsaraba ko? Ta ce, na gode. Ta wuce zuwa mota suka fice. Ta kalli Safwan ta ce, mu je Sharaɗa, ina zan kai ki?
In ce Sharaɗa. Ta ce, "Gidan su Basira." Ya ce, "To, ba damuwa." Suka kama hanya suna tafi suna hira. Ta shiga gidan su Basira da sallama. Hajiya ta ce, "A'a, sannu da zuwa Zuhura, ke ce a gidan?" Ta yi murmushi ta ce, "Hajiya, na mutumiyar tawa tana room tana tare da baƙo, bari in je in same ta don sauri nake." Hajiya ta dube ta ta ce, "Gashi kuwa ni ma da kaina ina son ganin ki." Ta ce, "To Hajiya, ai gane." Ta ce, "A fara zuwa gurin Basira don ta san kin zo, za ta sallame shi da wuri in ta san kin zo." "To Hajiya." Ta juya ta nufi storeroom ɗin, ta yi sallama ta shiga. Ba ƙaramin mamaki Basira ta yi ba ganin Zuhura da wuri haka da sammako da sassafe. Sannan Zuhura ta ce, "Sannu da zuwa," tana dariya. Ta harare ta ta ce, "Baki yi mamakin gani na ba?" Ta ce, "Na yi mamaki sosai mako." Ta ɗan juya ta ce, "Alhaji Salis kenan, barka." "Na'am Hajiya Zuhura." Ya yi murmushi. "Kin ɓuya fa." Ta ce, "Rayuwa kenan, an kammala karatu babu inda muke fita. Hakan yana da kyau ai dama yawo yawo ga ya mace hatsari ne, bai dace ba. Kyan ‘'ya'ya mata a killace su a gida. Ke a hanya nake fa, tafiya zan yi." Alhaji Salis ya ce, "A haba da Allah, to ki bani aronta na minti 5. In banda kuma to waye ke zance da safe Salis? Dan yanzu safiya ce." Basira ta ce, "Ka ji ta, ba gwanda mu da muke yi ba da safe. Ke fa yayanki a gida ɗaya kuke, koyaushe kuna tare." Ranta ya ɓaci, ta juya ta fita tana dariya. Ta je ta samu Hajiyan Basira a falo. Hajiya ta dube ta ta ce, "Zuhura kenan, kin bani mamaki, kin bani kunya. Dama ashe baki da hankali har zaki zaɓi ɗa namiji fiye da mahaifinki. Ki sani ana sake miji, mahaifi fa." Hajiya ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta yi mata tas tas, ta mata faɗa. Jikin Zuhura ya yi mugun sanyi, ta ce, "Shikenan Hajiya, zan yi wa babbana biyayya." Basira ta shigo tana dariya. "Ina zuwa haka?" Ta ce, "Gidan Anti Umma." Ta miƙe tsaye, "Zan wuce." Suka juya tsaye a sauran gidan su Basira suna magana. "Shikenan, wayata ma ba za ki amsa ba?" Basira ta ce, "Ba zan amshi wayarki ba saboda ba ki ɗaukan shawara, sannan iyayenki suna zargin ni nake zuga ki. Matuƙar kina son faranta min kuma kina so mu fahimci juna, to amincin mu ya ci gaba, to wallahi ya zama dole ki bi shawaran da na baki. Kin ga kenan idan haka ne ya zama dole ki bi shawarar da na baki, saboda iyayenki ne kaɗai suke miki soyayyar da ba za ta taɓa yankewa ba, amma soyayyar ɗa namiji tana yankewa a duk lokacin da ya samu wata, domin su Allah ya halarta musu auren mace fiye da ɗaya. Kuma mu ma mata mun kasa gane halayyar ɗa namiji, domin shi ɗa namiji mutum ne mai zarrar tsiya. Duk macen da take da abokiyar zama ta san da haka. Saboda me zaki fifita soyayyar ɗa namiji akan soyayyar mutum, soyayyar iyayenki akan soyayyar mutumin da bashi da tabbas? Ki sani iyayenki tun lokacin da suka tabbatar da shigar cikinki za su soma wahala da ke har zuwa lokacin da kike neman bijire musu. Kuma ita ya mace iyayenta ba za su taɓa daina ɗawainiya da ita ba har sai ta mutu ko kuma su sun mutu. Ki duba waɗanda suka yi miki irin wannan, ya kamata a ce kin musu butulci?" Zuhura ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta, idanunta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Na gode Basira, na san ke mai sona ce don Allah, don yau an yi mini faɗan da ya dace, ina so na tuno da hakan. Kuma godiya nake, ba zan taɓa mantawa da Hajiya ba, ita ce kawai ta zame mini uwa ta gari a lokacin da idanuna suka rufe, ƙwaƙwalwata ta kasa fahimtar da ni. Na gode." Ta juya ta fita, ta samu Safuwan ya gama cika, saura kiris ya fashe. Tana shigowa ya figi motar nan kamar zai tashi sama. A fusace ta ce, "Da Allah malam, ka rage gudu mana. Wallahi da na san zaki daɗe haka tabbas da ban kawo ki ba, saboda Hajiya ƙasar Egypt za su tafi." Ta ce, "To ai laifinka ne da baka faɗa min ba, da ba zan biya ba." Cikin minti 5 suka isa gidan. Ta buɗe mota ta fito ta shige cikin gida, gabanta na faɗuwa ganin irin karɓar da Hajiya Umma ta yi mata. Ta na ƙasa ta gaishe ta, ta ce, "Na yi zaton ba za ki zo ba ne." Ta yi shiru ta miƙe ta yi bedroom ɗinta. Zuhura ma ta bi bayanta suka shige ciki. Ta ce, "Na aika a kira mini ke ne saboda na ga tun da baki ji maganar Baffa ba, to maganar wa za ki ji? To ni ma daga nan ne kuma da na yi wannan tunani sai na ga bai dace in miki magana ba. Amma dai ina son sanar da ke cewa idan har kika ƙi auren ɗan uwanki, idan har kika zaɓi Jafar kika bar Din, to ki sani rankatakaf ɗinmu babu ke, babu mu babu ke. Gaba ɗaya 'yan gidan nan dandan yawunsu nake magana, zaɓi ya rage naki, domin mu dama mun riga mun san da Baffa yake nuna miki, yadda ya fifita ki akan kowa zai iya zama illa. To gashi kaf cikin 'ya'yansa babu wanda ya taɓa yi masa irin abin da kika yi masa." Ta yi murmushi.
Zuhura kenan, ina so ki janye ƙudurinki na ƙin auren Dini, domin auren Jafar ba komai ba ne face wahala a gare ki. Don me na sama ya ci bare ma na ƙasa ya samu, in kunne ya ji aka ce jiki ya tsira. Tashi ki bani waje. Zuhura ta yunƙura ta tashi, sai kuma ta koma ta zauna ta ce, anti kenan. Dama ba kira na kika yi ki mini faɗa ba. Kin kira ni ne ki nuna mini kin fi son Dini da ni, saboda shi yana da kuɗi kuma shi ɗan uwanki ne, kuma uwarsa tana da rai. Na yi zaton ni da shi duk abu ɗaya ne a gurinki kasancewar mu ƙanninki. Tana miƙewa ta wanke mata fuska da mari ta ce, ashe Zuhura baki da mutunci? Ki dubi tsabar ido na ki faɗa mini haka dan baki da kunya. To duk da kasancewa ta yayarki, ai na haife ki a haife. Zuhura ta risina ta ce, anti Umma kenan. Ki yi tunani kuma ki yi haƙuri, zan yi yadda kuke so. Na gode. Ta juya ta tafi ta ce, ki tsaya ya zo mayar da ke. Ta ce, ba na buƙata, ki bar shi kawai, zan hau tasi. Ki gaida gida, gida zai ji. Ta juya ta fita, zuciyarta na suya. Anya kuwa ko ta auri yadin za ta zauna lafiya? Ta yi tafiya mai nisa a ƙafa tana tsaye, mashin ya tsaya. Jafar ne a bayan mashin ɗin yana dariya ce, daga ina ga rana haka? Shiga rana ai bai dace da ke ba. Ta ce, kai zan tambaya daga ina. Ya ce, Usman na yi wa rakiya ta rauni. Suka gaisa da abokin nasa. Ya ce, kina ganin zan iya shigowa yau? Ta ce, zan sanar da kai duk sanda ya kamata ka zo. Ya ce, to amma dai kin san dai a yanzu babu waya a hannuna ko? Bari in baki lambar Usman. Ya bata lambar suka tafi. Ita ma ta samu mota ta shiga. Tana shiga gida kuwa ta haye doguwar kujera ta kwanta a falo tana tunani har kanta ya fara ciwo. Magariba ne ya yi, ta tashi ta yi sallar magariba da isha'i. Yara na yau babba sannu da zuwa. Ta gama addu'ar ta duka Allah akan Allah ya bata Jafar ne, domin ita a ganin ta shi kaɗai take so. Ta san ba za ta iya rayuwa ba idan babu shi, amma dan kawai ta zauna lafiya da iyayenta da ƴan uwanta ta haƙura, za ta yi wa babba biyayya, za ta yi wa ƴan uwanta abin da suke so. Ita kuma shi kenan ta rugurguza rayuwarta. Allah sarki. Hawaye ne sharshar yake zubo mata, amma ta miƙe ta share su abin tausayi, ta nufi ɗakin babba. A hankali take taka step ɗin nan tamkar mara lafiya. Ta shigo falon, ya zauna ya miƙe ƙafafunsa. Ta yi sallama ta shigo ɗakin. Hajiya ta bi ta da harara saboda gaba ɗaya Zuhura ta daina jin daɗin zaman gidan. Babu mai ce mata cikanki, sai dai kawai idan ta yi wani, idan ita ta yi ma wani magana, amma in ba haka ba babu mai mata magana. Ta yi wa babba sannu da zuwa, ta samu gefensa ta zauna, ta dube shi, ta gaishe shi, ya dube ta tsaf. Zuhura ya lura da ita tana tare da damuwa. A hankali ta ce, babba ina son magana da kai. Ya ce, an jima za ki iya dawowa saboda yanzu zan ci abinci na ɗan huta. To babba na gode. Ta miƙe tsaye ta fice. Misalin ƙarfe 10:30 wayarta ta ɗauki ƙara, ta ɗauka ta yi sallama. Babba ya ce ta zo ta same shi. Ta miƙe tsam ta tashi. Samira ta ce, ina za ki je kuma? Ba kya ganin dare yayi ne? Me yasa wai ba kya jin magana ne? Wai ma me yasa mai gadi yake barin Jafar yake shigowa gidan nan ne? Ita dai bata ce mata ƙala ba, ta fice abinta. Ta je falon babba na ƙasa dan ya ce yana can. Ta yi sallama ya amsa mata, ta samu gefensa ta zauna ta yi shiru. Ya ce, kin ce kina son magana da ni kuma kin yi shiru. Babba ina neman afuwarka ne akan abin da na yi maka, ka yi haƙuri ka yafe min. Na amshi mijin da ka zaɓa mini, na yi kuskure a baya, amma ka yafe min. Ya ce, ra'ayinki ne ko ra'ayin ƙawarki Basira ko kuma na ‘yan uwanki da suka juya miki baya suka takura miki? Babba ka yi haƙuri, don da farko na bijire maka ne akan son zuciyata, amma da Basira ta tunasar da ni na ƙi ganewa. Daga baya kuma da hajiyanta ta fahimtar da ni sai na gane. Ina so kuma in faranta maka ne na faranta wa ‘yan uwana, saboda haka na amince da yaya Dini. Babba ya murmushi, yana daga cikin abin da ya sa ma yake daɗa son Zuhura, saboda ita ba ta ƙarya. Duk abin da za ta faɗa maka to gaskiya ne, in ma sa ta aka yi ta faɗa za ta faɗa. Ya ce, abin da nake so da ke shine in ki sanar da ni shine, wai da can ba kya son Dini kike tare da shi? Domin duk wanda zai zauna da ku zai san akwai soyayya tsakaninku. Ta yi wuri-wuri da ido ta yi shiru bata ce kuma bai ce, haba Zuhura, na sha faɗa miki ni ne uwanki, ni ne ubanki. Kar ki yi shakka, ki faɗa mini komai tamkar yadda za ki faɗa wa Basira. Zan fahimce ki. Ta sake yin shiru ta gaza cewa komai da shi. Ya ce, ina jinki. Ta ɗago ta ce, babba idan na ce maka bana son yaya Dini na yi ƙarya. Kawai dai na rasa me yasa nake jin bana son na aure shi. Na rasa me yake fisgata wajen Jafar, shine abin da na rasa ganewa.
Yanzu kina nufin babu ƙwara tsakaninki da Zaharaddin idan na aura miki shi, tunda kin tabbatar min da cewa kina son sa? Ta ce, sai dai ina jin Jafar har cikin zuciyata, baffa. Ya ƙura mata ido ce, yanzu dai kin amince zaki aure Dini? Ta gyaɗa kai. Ya ce, to tashi ki je. Har ta miƙe kuma ya ce, dawo ki zauna, Zuhura. Ta koma ta zauna. Ko da jin haka, kada in sake gani, ma'ana kada in ki kuskura ki zo mini da wata magana daban. Ta ce, to babba. Ta miƙe ta juya ta fita. Ta shiga ɗaki suna zaune, Sumayya ta ce, wai ina kika je ne? Cikin masifa ta ce, inda na ga dama, in kuma za a hana sai na je. Ta yi tsit bata ƙara magana ba. Ita ma ta hau gado ta riƙa hawaye, ta kasa bacci. Da bacci ya gagara sai ta tashi ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Sai da ta yi sallah raka'a biyu ta soma addu'anta, Allah ka mallaka mini Jafar domin shi kaɗai nake so. Addu'an Zuhura a koyaushe ita ce Jafar, ita ce Jafar, shi kaɗai take so. Ka ji babban kuskurenta, babban kuma kuskuren wasu daga cikin bayin Allah 'yan adam. Bukatun ɗan adam na duniya, amma wai ita Zuhura shine kaɗai buƙatarta. Da safe ta tashi duk ta bi ta rame kamar wacce ta yi amai da gudawa. Hajiya da kanta ta ce, Zuhura, lafiya ko me ke damun ki ne? Ta ce, me kika gani, Hajiya? Wannan rama sai ka ce wacce ta haɗiye allura. Ta inda Hajiya take shiga ba ta nan take fita ba. Dole Zuhura ta zauna cikin yan uwanta ta fara cin abinci saboda san ba ta iya cin abinci. Suna ci Din ya shigo, kallo ɗaya ya mata, ransa ya mugun sosuwa domin yana santa, ba zai iya fasalta yadda yake santa ba, baya so ya ganta da damuwa. Kasa ma cin abincin yayi. Ta fito daga wanka ta ji shigowar sako cikin wayar ta, ta ɗauka ta ga yadin ne ke kiranta. Ta shiga kwalliya ta fito a zuhuranta, ta shirya ta nufi inda suke zaman zance, dan kawai ya ce mata yana can yana jiranta. Cikin nutsuwa ta ƙarisa, ji yake kamar ya rungume ta. Ya faɗaɗa bakinsa zuwa murmushi, ta zauna a nitse, ita ma ta maida masa da martanin murmushin. Ya mata kuru da ido ya ce, madam kenan. Sai kuma duk ta ji kunya ta kama ta, ya ce, kin ga saƙona? Ta ce, eh ya ɗin, na gani. Ya sake zuba mata ido har sai da ta ji kunya saboda haka ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, kina raina saboda ba kya sona. Ta ce, ni na isa, ni ɗin mecece, ni waye da bana son ka yadin? Ina so ka fahimce ni, ni ɗin nan kamar yadda babba yake faɗin ni bare ce, to kai nake so ka zama min majingina ta. Idan kowa kasa fahimta ta ka fahimce. Yace, akwai jinginar da zaki wacce ta wuce mu kasance ma'aurata? Ni fa na faɗa miki ki manta da ni. Ko da na yi ƙoƙarin fahimtar da babba hakan sai a hankali. Ita ma ta yi masa ƙurur da ido ta ce, ban gane ba. Ya ce, ki je ki ce wa babba ba kya sona. Ni ba zan taɓa yi wa babba musu ba in dai ba abun ne wanda ya saba musulunci ba, bare kuma na sani babba ba zai haka ba. Amma ni wallahi ba zan taɓa auren ki ba har abada saboda ba kya sona. Sai kin tabbatar min kina sona. Ya miƙe kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya yi gaba abinsa. Ta daɗe tana tunani menene abin yi, ta rasa. Dole kawai ta tashi ta nufi gida. Gashi dai ta aminta da Dini don ta faranta wa babbanta da ‘'yan uwanta zuciyarta kuma ta hana ta sakat. Sai dai kawai ta ji ba za ta taɓa yarda da Dini ba saboda ita dai Jafar take so. Abin da ya tsaya mata a rai tun tana ɗaukewa ta daina ci ta daina sha. Mutanen gida babu wanda ya damu da ita, babu wanda ya damu da damuwarta. Lallai rashin uwa matsala ce babba. Haka ta bi ta rame ta ƙare ta ƙanjame ta koɗe. Zuhura ko komai nata ya tsaya. Tun su Sumayya ma ba su damu da ita ba, suna nuna halin ko in kula da damuwar da ke damunta. Abu sai ya zamana ba ta iya koda cin abinci, ruwa ma tun tana sha har ya gagara. Tun babba yana lura da ita yana ɗauke ido har ranar da aka soma rabo. Ai kuwa sai gashi Zuhura daga wannan ranar ta soma zawo. Tun tana iya zuwa banɗaki da kanta ta je ta dawo har ya zamana ta kasa. Tun tana gane wadda ke kanta har ta daina gane wadda ke kanta. Daga nan aka ɗauke ta zuwa asibiti. Haka so sa mata ƙarin ruwa leda leda, sai da aka sa mata leda 10, amma duk da haka har lokacin bata san wanda ke kanta ba. Basira kuwa take ta sanar da Jafar halin da Zuhura ke ciki. Ya zo duba ta, ya ba wa kowa tausayi. Aka yi an yi an yi ya tafiya ki tafiya, tamkar zai iya sayawa ya sa mata lafiya. Addu'a kawai yake mata. Zuhura kuwa sai da ta soma babu adadi a wannan ranar. Hajiya mahaifiyar manyan 'ya'yansa ta sa Baffa a gaba tana masa kuka da magiya da idanunta, ta ce, Baffa, Maganan gaskiya, ni zan bar gidanka matuƙar ba za ka yi adalci akan iyalinka ba, saboda yarinyar nan babu uwanta a cikin gida, shine za ka tauye mata haƙƙinta. Ni uwarta ce, idan ba za ka bata abin da take so ba, to na tabbata zan bar gidanka. Babba ce, to sai dai ki bar gidana. Sai me? Zuhura ‘yata ce kuma dole ta mini biyayya, in ta ƙi sai dai ta sake wani uban. Haka ya zamana kullum sai an ƙara mata ruwa har zuwa dare, don biki dai ya zo ya wuce babu mai kwanciyar hankali. Babba kuwa ya kori Jafar, ya yi kori Jafar, ya ƙi tafiya, ya yi barazana masa barazana, amma duk a banza. Kullum yana leƙe da inda take gurin. Duk ƴan uwan ma ƴan gidan har suka saba da shi, ƴan uwan babba suka saba da shi, suka ba shi shawara ya haƙura, bai san abin da Allah ya shirya ba, babu yadda za su yi, babu yadda za a yi ya haƙura. Haka dai ta yi ta jinya har tsawon lokaci ta samu sauƙi, amma ta rame, ta je mai ta ƙare kamar ba Zuhura kwalisa ba. Babba kuwa sai tara ƴan uwansa, yaransa gabaki ɗaya, ya ce, na tara ku anan ne saboda ku zamo shaida. Zuhura ‘yata ce ta cikina wacce na ɗauki so da ƙauna na ɗora mata, amma a matsayina na mahaifinta na mata zaɓin miji kamar yadda addinin Musulunci ya aminta da hakan, amma ta nuna mini ni ban iya ba, ban san komai ba. Ita ce ‘yata ta zamani, don haka ku sani zan ba wa Jafar Zuhura, sai dai kuma na yi alkawari ba zan taɓa san mijinta ba. Ya dubi Zuhura, don kin ƙi jini na nema, saboda haka ba zan so jininki ba, kuma ba zan taɓa son ‘ya'yanki ba, babu ruwana da ‘ya'yanki. Kin ce kina son miji, kuma duk kunci da wahala da zaki shiga ko wadatar da zaki shiga, ni ba zan karɓi kyauta daga gare ki ba, ni ba zan baki taimakon komai daga gare ni ba. Haka zalika ‘ya'yana, ban amince su taimake ki ba. Duk wanda ya baki wani taimako ba zan taɓa yafewa ba. Gaba ɗaya kowa ya shiru. Dini ya ɗan muskuta ya ce, babba kai haƙuri, sharuɗan nan sun yi yawa, ai mijin Zuhura ɗanka ne, ita kuwa Zuhuran za ka ce ba ka son ta, bai kyautu ba. Kai kan ya ƙarisa babba ya rufe shi, ya katse shi tare da ce, rufe mini baki sha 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 kawai, in ban da kai soko ne wawa, macen da take irin wannan yanayi ne zaka tsaya tausaya mata, macen da kake goyonta Zuhura, amma ta ƙiƙa, amma ta zaɓi wani saboda yana da kyau. Zuhura, ni na san fari da kyau ne kaɗai suka ruɗe ki. To lallai kuwa akwai tausayi haɗe da sha'awa irin ta mata, su suke ruɗanki. Ina jiya miki ranar da tsoro da fargaba suka tabbata, tun daga lokacin ne zaki gane shi ne zaɓinki, zaɓinki kenan ko? To Allah ya sanya alheri, ko kuma Allah ya mana abin da ya kamata. Don haka ko kuma duk wanda ya zaga ya taimake ta cikin ‘ya'yana ban yafe masa ba, kuma ba zan yafe ba. Ya miƙe ya kalli Zuhura ya ce, ki turo mini Jafar, ina son magana da shi. Ya fice, kowa ya shiru. Ya ɗin ko ya dube ta, idansa sun kaɗa da zuri, ya ce, abin da kika yi min kin kyauta kenan. To ke ki je ki shirya da mahaifinki, domin matakin da ya ɗauka a kanki sun yi tsauri. A halin yanzu ba za ki gane haka ba. Ki je ki bashi haƙuri. Zuhura ta yi murmushi ta ce, na amince, muddin zai bani Jafar zan iya haɗa komai. Ai Allah shi ke arziki, dan kuwa ya zo duniya ne shi ma a haka, kamar yadda kuma kowa ya zo duniya tsirara. Ya dube ta a fusace ya ce, yanzu ke baki isa ki je ki bashi haƙuri ba kenan? Gaba ɗaya kowa ya tsaya yana kallon su. Can Hajiya ta ce, wai kai kan wani irin mutum ne? Ta je mana, in dai ai namiji ne zai bata mamaki. Waye ce kana saɓa wa iyayenka akan ɗa namiji ka ga daidai? Ba zai yiwu ba. Kowa ya miƙe cike da takaicin Zuhura, ita kuwa nan take kowa ya miƙe da takaicin Zuhura, ita kuwa sokuwar wadda so ya makantar da ita sai warƙazaminta kawai take cike da walwala da farin ciki, tana faɗin ko garin rogo ne za su ci su yi kwanciyar su. To sai mai babba yana zaune ya ƙura wa Jafar ido duk, sai kuma ya ji ya rikice saboda ƙwarjini. Ya amince Zuhura ta yi miji, illa dai kawai yana ya so a ce Zuhura ta auri ɗan uwanta ne kamar yadda aka saba a wannan gidan. Duk tambayan da ya masa ya kuma ba shi amsa ga baki ɗaya babu ƙarya. Ya ce, to kana da aikin yi ne? Ya ce, a'a. Kana da muhalli? Jafar ya ce, eh, gadonmu ne da mahaifina ya bar mana ni da ƙanina, shi yanzu haka yana da ‘'ya'ya da mata. Ya ce, to na ji Jafar.
Kenan. Zuhura ta ce mini kai take so, to ka je ka turo min magabatanka, na yafe maka komai da komai na yarinyar zan baka, sai dai kawai ‘'yata mai daraja ce. Ka san shi sadaki yana duba ne da darajar gidan da yarinya ta fito, a matsayin zuri'arsu yaya yake. Na yanke sadakin Zuhura ₦300,000, ita da ‘'yan uwanta, na baka nan da wata 3, ₦300,000 ne gaba ɗaya, wata 3 na baka. Wuta ne ta ɗauke wa Jafar na wucin gadi, ya sani kora da hali aka masa, ina zai samo waɗannan kuɗin? Murya ƙasa ƙasa ya ce, to zan turo iyayena. Hakan kuwa aka yi. Har yanzu dai daga littafin ƙanin mijina muke, littafin Maman Shiram Zahra Uba ya ƙasai. Iyayen Jafar dai sun zo sun tattauna akan maganan auren nan, sun nemi ya rage musu saboda babu inda yaron nan zai samo kuɗin nan. Shi kuma babba ya ce abin da ya yanke kenan, in bai iyawa ya bar wani ya aura. Suka tafi, babba ya sanya aka kirawo Jafar, ya kalle shi ya bashi tausayi ba kaɗan ba. Ya ɗauki ₦100,000 ya bashi kyauta, ya ce je nemo ragowar duk inda suka shiga suka fita. Ba zai rage masa ba, domin ƙa'ida ne abin da ya yanke na sadakin Zuhura sai an biya laƙadan. Jafar ya yi ta godiya, ya je ya nuna wa mahaifiyarsa ta sanya gonanta a kasuwa ta sayar ta bashi kuɗi. Ƙaninsa Suleiman ya bashi ₦50,000. Haka dai ya haɗa 'yan kuɗaɗensa. Daga Jafar har zuwa Zuhura sun shiga damuwa sosai, don har ana saura sati kuɗin nan ba su gama haɗuwa ba. Don haka ta ɗauki zobunanta ta je ta sayar ta bashi kyautar kuɗin. Da ƙyar da wahala dai Jafar ya samu 300,000, ya wahala sosai kafin kuɗin nan su cika. Ƙa'idar babba kuwa duk ‘'yarsa da zai aurar sai ya yi mata lefe na ban mamaki bayan wadda gidan maza suke kawowa. Saboda haka Zuhura tana da lefe ba kaɗan ba, ta tashi da yawa. Sauran ‘'yan uwanta kuwa, amma dai duk da haka komai nata daban ne, saboda bai kai na sauran ‘'yan uwanta ba. Sauran ‘'yan uwan nata kuwa an musu lefe ne na ɗaukar magana, an shirya biki na ɗaukar magana, an yi komai ne saboda kawai neman magana. Magajin rufa yadda aka shirya gurin kowace amarya ta halatta, amma fa har da daf da magariba babu Zuhura. Sai da aka je gida aka same ta kwance babu yayar babbar yayarsu Hajiya Umma, ita ce ta zo ta ganta ta ce, to tabbatacciya, me kike nufi? Ta yi murmushi ta ce, ki yi haƙuri, na manta ban faɗa muku ne ban gayyaci kowa ba, Jafar kawai nake buƙata, ba na son yin komai. Take ta yarfa mata wani wawan mari ta ce, sai ki tashi mara kunya ki shirya, kina so ne a zage mu a ce don dangin uwanki ba su nan ba su sada zumunci ba shine ba za mu miki ba. Ta tashi tana sharar ƙwalla za ta yi wanka, ta fito ta miƙa mata kaya ta saka kayan da za ta sa ta shirya. Ita kanta Hajiya Umma ta razana da kyan da Zuhura ta yi. Ta fito ta harare ta tace, ke baki da motar da zaki fita ma da ita? Ta dube ta tace, ba ni da ita, ni matar talaka ce, ko za a turo mai tasi ya ɗauke ni ne zai fi mini. Ta ce, bari dai in kira Dini ya fito da mota ya sanya ki a ciki, aikin san za mu baki mota. Suna tsaye ta waya ya fito daga shi sai tirikwata, yana duban ta gaban sa ya yanke ya faɗi. Da ya san Zuhura na gurin nan da bai fito ba. Ya ƙariso tana faɗa masa ya ce, ga mota can ɗazu aka kawo ta daga wanki, motar ta yi kalar fatarta da kalar kayanta, don babu yadda Zuhura ta yi haka babu yadda ta iya ta shiga. Sun isa wajen dab da magariba, ana ta casu, kowa idan ka gani a wajen nan yana cike da murna da farin ciki ya haɗu. Ashe ita kaɗai ake jira. Motar na zuwa, ‘'ya'yan yayyensu ɗauke da kaskon turaren wuta, kowannensu ya yi kwas-kwas abin su, kayan su iri ɗaya, suka zagaye ta kawai. Sai Zuhura ta ji farin ciki nan take, ta ji ta manta komai. Sai ta ga Hudu, su kuma kayan su iri ɗaya ne, suka ƙariso suka riko alkyabbar da ke jan alkyabbar ta da ke jan ƙasa. Duk hasadanka Zuhura ta haɗu ta yi kyau, don haka mai hasada sai ka ƙyale. Yadda take tako take murmushi ta burge kowa a wurin, waƙar bikin kaɗai yake tashi. Tana ƙarisowa aka sake waƙar zumunci, an yi casu nan, aka yi kamo, aka yi rabo, aka yi komai. Zuhura bata yi mamakin yadda kayan rabon nan ya kasance ba, don gaba ɗaya babu abu mai ɗauke da sunanta sai waɗanda babbansu ya yi, kuma komai a jikin yadda aka yi, duk abin da aka yi daidai ne, babu komai nata. Don haka ko a jikinta, dan ta shirya zama ne kawai a gidan Jafar. Ko da aka dawo da ita gida, ta sha zage gurin yan uwanta saboda wai ta ɓata wa mutane rai. Ta ce, ni fa da don haka ku rabu da ni, ɗaurin aure shine dole, idan an yi muku Ba haka ba ya rage naku, in an yi ku miƙa ni haka. Wannan abin ne da kuke, ni fa ban shirya yi ba. Nan fa abin ya zama rigima, don sun ce Zuhura ba ta da kunya, ita kuma ta share su. Duk budirin da ake yi sai da ranta ya ɓaci. Basira ta yi gayyar ƙawayensu kuma ta shirya akan kayan rabon nan daidai ƙarfinta, don wanda za ta aura ma mai kuɗi ne. Sai dai ita kawai ta ce ita ce matarsa ta uku, saboda haka ya buɗa mata ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan komai na Zuhura. Ita ce ma ta ba da shawarar ta sai kayayyakin da za su amfane ta, ta kuma ce mata in ta samu kuɗi ta ajiye don ƙila za su yi mata amfani bayan biki. Wani fati ne da aka shirya, ko kuma in ce dina ne ta manya, domin mutane 50 ne, mata 25, maza 25. An kai ruwa rana kafin Zuhura ta je, saboda Jafar ya ce kada su je, domin fatin jiya an yi abubuwan da ba su ji daɗi ba. Sai da Yadin ya sanya baki ta je a gayyatanta Basira ce, sai kuma ƙanin mijinta, sai abokinsa guda ɗaya Muhammad Ali. Tsarin wannan gurin kuwa ya yi kyau, gurin maza daban, mazan na ganin matan ta glass ne tsakaninsu. An yi abubuwa na burgewa sosai. Kayan rabo kuwa abin kallo ne, manya-manyan abokan angwaye ne suka yi ta rabon motoci ga amare da angwaye, da kuma rabon tiket na yawon honeymoon da su da amarensu. Zuhura ta rinka raba ido saboda tsoron da take ji kenan. Shi ma Muhammad Ali ya miƙe ya sallama ya ce mu za mu ba da namu tsaraban, amma ba masu kuɗi ba ne. A nan ya ringa zazzago lecture akan aure tare da muhimmancin aure da wasu manya-manyan abubuwa da bayanai manya-manya guda 30 da ya ce dole ne mata su ɗauki 10, maza su ɗauki 10, iyaye za su ɗauki sauran 10 ɗin. Nan ya musu lecture ba kaɗan ba, masu rekodin suka fara rekodin. Nan fa guri ya tsit, aka sai ka ɗauka babu jama'a a wurin. Abin ya yi kamar menene, ya ƙayatar. Bayan kammalawa ne ya yi wa ma'aurata addu'a, aka yi kabbara domin ya burge Zuhura. Ta ji daɗi mara misaltuwa. Nan dai walima kuwa, ko kuma in ce dina ta tashi, sannan aka ɗauki amare aka kai su. Babba da kansa ya kai kowace gidan mijinta. Ya dubi Jafar ya ce, Malam Jafar, ga Zuhura na kawo maka ita, ina muku addu'ar Allah ya sa albarka, kuma ina sanar da kai Zuhura yarinya ta ce, ‘'yata ce mai son jin daɗi. Gashi na ga ƙofar gidanka ƙarama ce, ina yi maka fatan sa'a, ina addu'a Allah ya buɗa maka kai ƙatuwar ƙofa, domin na san kafin shekara wannan ƙofar za ta yi wa Zuhura kaɗan saboda ƙiban da za ta yi a gidanka. Ka san ‘'yar lukuta ce, bata saba da wahala ba. Gaba ɗaya aka yi dariya. Muhammad Ali ya yi addu'a suka watse. Jafar ya yi wa Muhammad Ali rakiya ya ce, na gode fa, ina son magana da kai ne. Ya gyara tsayuwa ce, ina jin ka abokina. Ce, ka gane kalaman mahaifin matarka? Jafar ya kalle shi cikin tuhuma ya ce, ban gane ba. Hikima ya yi maka, yana tunatar da kai shi fa bai bar ‘yarsa da yunwa ba, kai ma kar ka bar ta a killace take, kada ka bar mata ragamar rayuwa. A taƙaice ina so ka sani, in so samu ne, ya fi so ya ganta ta yi ƙiba fiye da yadda ya kawo maka ita, kada ta ragu. Jafar ya jinjina kai ya ja numfashi. Muhammad Ali ya ce, Jafar kenan, ka san a yadda aka yi auren nan, to don Allah ka riƙe yarinyar nan da amana, bisa gaskiya da amana. Ku yi rayuwar auren ku bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bada ‘'ya'ya masu amfani. Na gode, na gode. Na manta, akwai walimar da muka shirya ni da abokanmu bisa sunnar Manzon Allah, za a gabatar da ita ranar da kuka kwana 3 da tarewa. A nan ne zan raba CD ɗin abubuwa 30 da na yi bayani a kansu. Jafar murmushi kawai ya yi, wai kwarafniyar talafa, lallai kuwa ya kartsami, in ji ‘yan magana. Yau dai ga Jafar ga Zuhura a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, bargo ɗaya, shimfiɗa ɗaya, matsayin ma'aurata. To maman Shirem dai tana yi muku murna, ni ma kuma ɗan Hamza na yi muku murna, Allah ya sa a samu mai sunanta. Maman Shirem kenan fa. Da safe Zuhura ta yi tashin bakunta. Rayuwar aure kuwa rayuwa ce wacce sai ita ainihin amaryan ne ta ga abubuwan mamaki. To ita ma haka Zuhura ne dai ta kasa fita domin kunya, ko kuma in ce bakunta, domin duk kayanta da aka yi mata ba su samu shiga ba. Ɗakuna uku ne da yake shi ɗan uwansa yana sama, ma'ana beni ne, su kuma suna ƙasa. Mahaifiyarsa na ɗaki ɗaya, an shirya ɗaki an danƙara dukiya ta ban mamaki, kicin ma kawai abin kallo ne. Taimako ɗaya Aka yi mata gara ta ban mamaki, hatta kayan shayi an sayo mata, an sa mata a gara. Sai dai rashin adalci ɗaya da aka yi shine garan nan nata an raba shi aka yi ga a dangi, kowa kuwa ya kwashi ganima. Suleiman ya sanya matarsa ita ma ta yi girki duk ranar da ta yi mai rai da motsi za a kawo wa Zuhura, su kuwa suna ɗaki suna kwasan amarci. Satin Zuhura ɗaya ta amshi girki, yau dai ta yi, gobe Salma za ta yi, idan yau ta yi gobe Salma ta yi. Da farko abin nasu gwanin sha'awa, sai da aka yi watanni 3 kacal ta samu ciki, har zuwa wannan lokacin bata je ko ina ba. Yan kuɗinta da ta zo da su, in Jafar zai fita tana ba shi kuɗin mota, in wani kayan kwalaman ne za su ci take bayarwa a siyo saboda yan yanayin rayuwa. Suleiman da ya ga kayan gara sun ƙare sai ya ce sam shi ba zai rinka ciyar da ƙatti ba. Dukkaninsu ba masu ilimi ba ne, to su je su nemi aiki. Ga ciki mai shegen iya yi, bata iya yin komai ba sai taliya da hanta. Shi kuwa Suleiman hakan nan matar nashi take burge shi, matar yayan nan nashi kai take burge shi tun kafin ma ya auro ta. Gashi dai ta iya kwalliya, ta iya girki, ga tarairayar miji. Don matar Suleiman ita take kiransa kai tsaye, amma ita gashi Honi take kiran Jafar ko a gaban waye kuwa. Gashi kuwa shi kuma Suleiman matarsa haka take kira Suleiman ɗin kai tsaye. Maganar da take masa daban ce, kallon da take masa daban ne, kai ya kula ko tafiya a gabansa daban ce. Shi kuwa matarsa Salma irin matan nan ne da ma bata damu da komai ba. Matan nan ce da ta yi wanka sai kawai ta sanya kaya, babu ruwanta da kwalliya. Saboda haka sai yake ganin Zuhura kamar da gayya take yi, shi a ganinsa tallar kanta take masa. Shi yasa ya ɗauke ta a matsayin ‘yar iska, ko kuma in ce muku karuwa. Babu abin da ta yi masa, idan sun haɗa ido sai ya zabga mata harara. Abin yakan bata mamaki wani lokaci kuma ta yi dariya ta ce ikon Allah. Yau da gobe Zuhura kuɗinta suka ƙare, ta sayar da zobunanta, aka ci gaba da sauran buƙatu, ta soma zuwa babu komai. To a ranar kuwa sai ta biya gida, ta zo mu zuwa awo, ta biya gida, ta yi kyau sosai. Matan gidansu suka yi mamakin kyan da ta yi, mahaifinta ya yi murna da ganinta. Da yamma za ta tafi, ta fito suka ci karo da yadin, ta ce wai wata sabon gani. Ya yi murmushi ya ce ke ce a gidan yau? Ta ce asibiti na je shine na biyu. Ya dube ta cikin tuhuma, baki da lafiya ne? Sai ta yi murmushi ta ce a dai rinka yin zumunci. Ya ce insha Allahu zan samu lokaci na zo. Matar babba, motar babba ne ya shigo, ta je ta ya je ya buɗe masa, ya ce au tafiya zaki ne? Ta ce eh, ai ban san ka fita ba, dama zuwa ne in sanar da kai ina so zan karɓo takarduna, kuma da Allah babba ka sama mana aiki ne da Jafar. Ya tamke fuska ya ce kin manta da sharaɗi na ne? Kar ki ƙara zuwa mini da wannan zancen. Me amfanin ɗan da baya jin maganar ka? Me zai sa kai ka masa? Ta yi shiru ta ce ka yi haƙuri babba, haka rayuwa take. Ta juya ta tafi gida. Ranar kasa bacci ta yi saboda damuwa. Wata ran kuma in suna da kuɗi su yi girki, wata ran ba za su yi ba. Ga ciki amma haka za ta kwana da yunwa. Sai dai kuwa ɗan abin da mahaifiyarsa ta ba su, yau da gobe aka ce sai Allah. Babban tashin hankalin da Zuhura take ciki kuwa shine yadda ƙanin mijinta yake mata wasan banza, ga kallon ƙurilla. Dafa baya kula ta, baya damuwa da ita, amma a yanzu sai shishshige mata yake yi. Ta rasa gane masa, ta rasa me yake nufi. Matarsa tana da kirki amma tana jin shakkarsa saboda halayyarsa. Dole ne ma ya sa matarsa ba ta kula Zuhura in yana gida. Idan kuwa ya fita hira da raha, wasa da dariya, abincinsu in sun yi girki iyakar Zuhura dai ta ji kamshi. Sai ga Zuhura an soma sake kala, tun kan a yi nisa ta soma ɗan wuya. Ran nan Basira ne ta kawo mata ziyara, ta kawo mata ankon bikinta. Ta ini ta ga bata yi girki ba. Ta ce ni fa Zuhuran yunwa nake ji. Wai ke baki jin yunwa ne? Baki ɗora komai ba? Wani irin abu ne haka? Yana ɗaga a kwance, mu hamma shi hamma. Haka abin yake, haka rayuwa take. Ke kuwa rayuwa babu abinci za ta yiwu kuwa? Zuhura ta gama rufe baki kuwa ta yi shiru. Basira ta ce kin ga ƙyale ni, sai kawai ya yi wanka dai ya sa gogaggun kaya ya fita ya buɗe ƙamshi, ciki fal yunwa. In shi ya zauna haka, ke ma haka zaki zauna? Ga ciki A jikinki yunwa ta kama ki, ki je kama yaron cikinki. Zuhura ta ce, Allah, dama na ce zan samu babba, in samu babana a gida, in samu babanki ke ma ya zai same shi ko zai sama mana aiki. Haushi ya kama Basira, ta rinka hararen Zuhura, ta balle jaka ta bata 1000, ta ce, to ni dai zan tafi, gashi. Tana tafiya Zuhura ta ɗauki 1000 nan ta bashi, ya fita ya sayo musu shinkafa da kayan miya da ɗan sauran kayan haɗi. Idanun Zuhura ba su suka raina fata ba, ba su raina fata ba, sai da kayan shafanta da mayukanta da komai suka ƙare, da turaruka da komai da komai, humranta da kulakca kai, sai da aka yi Basira ta je gidanta ta haɗo mata wasu tukunna. Rannan da ta dawo daga awo ne ta taho suka haɗu da Suleiman, ya ce, a'a, a ranar kina tafe. Ta ce masa, wallahi kuwa. Ya ce, to shigo in kai ki mana, kina tafiya a rana haka. Tana shiga suna tafe, ce, dama ina son magana da ke. Ta ce, ta me? Ya ce, ga ki mai kyau, ga ki yar babban gida, ki tsaya kan wannan talakan kuma ba gidaje, me zai hana ki zo mu haɗu mu taimaka wa junanmu, mu taimaki kanmu? Ta ce, haka ne ko? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ta ce, to ban gane ba. Ya ce, haba, ba ku dace ke da shi ba, ku zauna da yunwa, rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Mu faɗa ma kanmu gaskiya mana. Ta ce, to ina ji, na ce na ji, ka ajiye ni a nan, zan ƙarisa da ƙafata. Na gode kuma, ban taɓa tunanin ka iskance har haka ba, iskancin naka ya kai har haka za ka nemi matan ɗan uwanka ba. Bata ankara ba ta ga yana neman kai hannunsa jikinta. Ta daka masa tsawa ta ce, ko ka ajiye ni ko na tona maka asiri, ka san dai ni mace ce. A yanzu idan na ƙulla maka sharri to har ka mutu ba za ka fita ba. Babu shiri ya tsaya ta sauka. Jiki a sanye ta isa gida, tana buɗe ƙofa kuwa ta kwanta tana mamakin abubuwan da ta soma cin karo da su tun kafin ta haihu. Shi kuwa Jafar baya aikin komai, iyaka ya yi wanka kawai ya je zaman majalisa in ya ɗan samu a wurin kuwa su zo, in bai samu wasu zuba wa uwarsa ido. Tun tana yi ita ma har ta gaji ta watsar, sai kawai ta ci abinta ta hana su. Amma ita Zuhura son Jafar ɗin kawai take ji, ko kaɗan bata damu ba. Komai nata in ta bashi na sayarwa a sayar a sayi abinci. Hatta kwanukanta da mahaifinta ya mata duk an sayar sun ci abinci mai daɗi da kuɗin. Wannan kenan. Haka zalika idan taro tashi, duk wani taro a gidansu za ta je, amma babu mai zuwa gidanta. Suleiman ya zuge shi ma ya zuge matarsa Salma har da 'ya'yanta ba su shiga ɗakinta, ita koko a jikinta don ta fi son masu su daina shiga ɗin. Sai me? Sai ta soma wani irin ciwon ciki mai shegin murɗa, idan ya murɗa har su ma take. Jafar ya ruɗe ya shiga damuwa. Ran da ta soma shi kuwa sai shi ma sai riƙe shi aka yi. Suleiman ya samu mahaifiyarsa ya ce, Allah ya Allah, yarinyar nan ta gama da shi, je abin da yake yi sai ka ce wani soko. Ya rinka ziga ta, ita ma ta ɗauki zuga, shikenan ta ɗauke mata wuta, ya zamana tana ɗaka duk gidan babu mai yi da ita. Duk sai ta shiga damuwa ta rame ainun. Da daddare suka tafi gidan Basira dan ta aiko mata bata da lafiya, dan yanzu bata da wani, bata da waya, tuntuni sun sayar sun ci abinci mai daɗi da kuɗin. Basira ta ce, yanzu haka kika zama, dan Allah ki dubi yadda kika rame Zuhura. Ta ce, to yaya zan yi? Basira ta jinjina kai ta ce, to Abbana ya ce ku kawo takardun naku. Ya kawo takardunsa. Murna suka yi ta yi, nan da nan suka koma gida, ta fidda wasu muhimman abubuwa ta ce a sayar, gobe in za su je sai ya karɓo result ɗinsa su yi photocopy ɗinsu a kai. Hakan kuwa aka yi. Da zafi ne, da yake zafi ne, ƙofar ɗakin Zuhura Suleiman da matarsa da 'ya'yansa suke bajewa su sha iska, su dai kawai sai dai su shige ɗaki, kuma ba wuta ba, abin yana damun su. Amma shi Jafar kuma kamar yana tsoron Suleiman ne, yadda yake masa abu sai ka ce shi ne gaba da shi. Zuhura za ta shiga kicin ta taka kafet ɗin da aka shimfiɗa wa Suleiman. Ke yanzu don tsabar iskanci da shashanci shine zaki taka mana waje da takalmi? Ta ce, ka yi haƙuri ban gani ba. Ya ce, so kuwa kawai, banza yar iska. Ta yi banza da shi, ta je ta soya kwai, ta fito ta cire takalmi ta tsallake su ta shige ɗaki. Jafar jikinsa ya mugun sanyi, ta haɗa ti, shi kam ya kasa sha. Ta ce, honi in haɗa maka ne? Ya dube ta ce, ki yi haƙuri da abin da Suleiman yake miki. Ta ji wani takaici yana faji fa.
Ya zage ta, amma bai yi komai ba. Haka mahaifiyarsa ta ce babu komai. Ya sa hannu ya rungume ta yana kisan ɗinta, dole ya sa ta manta da komai. Washe gari matar Suleiman Salma ita ne ta soma yaɗa mata magana, wai ita ana ƙaryar 'yar masu kuɗi ce, ita bata ga alamar komai ba, tunda dai ba a taimakonta da komai. Ko da yake babanta ya aiko da zakka 500, 500 ce aka aiko wa Jafar ita ranar, har kuka ta yi saboda rashin shaƙiƙin ɗan uwa, babu mai zuwa gurinta, gashi cikinta ya soma tsufa, babu abin da suka saya. Jafar ya samu mahaifiyarsa ya ce ta taya shi da addu'a za a nema masa aiki. Buɗan bakin Suleiman yana gurin sai ce waye aiki? Ai kai da aiki sai dai kaga wasu suna yi. Wa kake da shi wanda zai nema maka? Ran Zuhura ya so su ta ce haba Suleiman, wai kai me yasa baka son ganin farin cikin mu ne? Me yasa baka so ka gan mu cikin farin ciki da walwala ne? Me muka tare maka ne a gidan nan? Mahaifiyarsa ta ce to kaga yar shishigi da iya yi, ba da ɗan uwan shi yake magana ba. Yace goggo kenan. In ƙyale ta ta mai rashin kunya, ai da mata saba rashin kunya, wacce bata raga wa ubanta ba ma to wa za ta ragawa? Ni idan kika yi min bubbuge ki zan yankarya ki ana, ba dai takamar ki dangi ba, sai na mai da ke a barkwatance a cikin su, na tsame ki daga cikin su, na mayar da ke kamar mujiya a cikin su. Mijin naki sai yayi aiki mu gani, sai dai in bayan raina. Sai ta ji kamar za ta mutu saboda takaici. Jafar kuwa ya kalle ta, ya kalli Suleiman, bai iya ce komai ba. Ya juya ya shige ɗaki, dole ta bi bayansa. Tana shiga yana tsaye tsakiyar ɗaki, ya sa hannu ya rungume ta, tana zub da hawaye, yana rarrashin ta zuwa, yana shafa bayan ta zuwa gashin kanta, yana ba ta haƙuri tare da faɗa mata wasu kalamai masu zaƙi. Duk da hakan zuciyarta bata haƙura ba, domin ta san yana son ya sanya ta a hanyar ɓata ne, shi yasa ya tsane ta ya ƙi jininta. Gashi Jafar bai iya magana ba, kamar tsoron sa yake ji. Oho, Suleiman kuwa ya fi Jafar wayo, ko shi ran shi ne ya sanya shi a haka, oho, ko rashi ne da talauci, to ga nan dai oho, domin duk satin duniya sai ya zaga danginsa na uwa da na uba yana ɗan musu alheri, saboda haka suna son sa sosai. To shi Jafar yana son zuwa, amma in ya je ba shi da abin da zai ba su. Ka san duk wanda ya je ƙauye suna ɗan sa ido ne su ga me ya kawo musu. To kawai sai dai su ga haka su ɗauka Jafar marowaci ne, sai suka ɗauki tsana suka sanya wa Zuhura, saboda suna ganin ita take hana shi kyauta, saboda babu wanda zai ga Jafar ya ce ba shi da kuɗi. Tsab za ka gan shi gaba ɗaya. A yanzu Zuhura ido ya raina fata, ya za ta yi da matsala? Ai ita bata doshi komai ba ma, bata isa kuma ta doshi gida ba, ga ciki ya tsufa, ita ba uwa ba bare ta faɗa mata matsalarta. Sai dai idan abu ya ishe ta ta je gidan Basira, dan Basira na yawan zuwa ta kawo mata kuɗi da wani wasu abubuwa ko kayan abinci. Damuwa ta yi wa Zuhura yawa, gashi kuma a halin yanzu dai Jafar zai ini a gida a ɗaki ana zabga soyayya kan su gudana, ba su gundura junansu ko kaɗan, ba su gajiya. Ga Zuhura ma'abociyar kwalliya da yake akwai ta da sura, ita kanta bata san yawan suturanta ba. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wa Suleiman haushi, dan tafi matarsa komai nesa ba kusa ba, yake takaicin hakan. Baban su Basira ne ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don sama wa Jafar aiki, amma abin ya sutura. Haka mijin Basira, to ya za su yi kenan? Lallai akwai babbar matsala. Daga littafin ƙanin mijina. Shi kansa Jafar haka yake yawo kusfa kusfa don ganin ya samu abin yi. Idan ya fita tun safe sai dare. Mahaifiyarsa ta ce, ke Zuhura, ina mijinki yake zuwa ne? Ta ce, goggo ni ma ban sani ba, sai dai ki tambaye shi idan ya dawo. Rannan Zuhura tana wanke banɗaki sai ga Nafisa yar gidan Suleiman ta afko banɗakin. Dole Zuhura ta fita ta bata guri, kuma a lokacin Jafar zai shiga wanka, kuma komai nasu a sama yake, babu abin da zai fito da su ƙasa. Sai da yarinyar nan ta fito ta ga duk ta ɓata, ta ce, haba Nafisa, ba kya gani yanzu na wanke ko ina ne? To babanki ne zai yi wanka? In shi zai wanka za ki ɓata wurin ne? Haka ta sake shiga ta sake wankewa ta fito. Tana fitowa ta ga Suleiman ma yana tsaye, dama ba gwanin fara'a ba ne shi kam. Ke bana son iskanci, nan gidan ubanta ne, dole ne ta yi yadda take so. A fusace Zuhura ta ce, amma dai ka san ina da gidan uban ko, balle kuma ce za a yi min gori. Ba a titi aka ganni ba, bare kuma a yi min gori. Ba a layi aka ganni ina galantoyi ba.
Wai kai me yasa baka son zaman lafiya ne? Tun da aka kawo ni gidan nan ka sa mini karan tsana. Amma dai ina so ka sani nan baka isa ka takura min ba, saboda gidan mijina ne. A gidan ubana ka ganni. Gidan ubana kuma ya fi nan sau dubu. Don haka daga yau kada bakin ka ya sake cewa za ka yi wa Zuhura gori, don ni ba ƙaramar mace ba ce. Fitowar mahaifiyarsu kenan ta ce, to lallai kam Zuhura kin isa tun da har za ki yi faɗa da Suleiman yana faɗa kina faɗa, in banda ma kin rena mutane, ubanki dan ubanki ma tukun mijinkin da ke da uban naki duk nawa kuke, kin yi kaɗan. Kuma ina so ki sani uban mijinki ba ubanki ba ne, ai kin yi kawaici kuwa. Mara ta ido. Wace aure ne ma abin bayani da ita? Babu abin da ya kawo mana komai a wannan auren sai matsala. Zuhura ta ji kamar goggo ta caka mata mashi, ta juya don ta koma ɗaki, sai ta ga Jafar ya sake labule. Ta shiga ta tsinci kanta cike da takaici, ta buɗe sef ɗinta ta ɗauki mayafinta, hawa yana bin fuskanta. Ta sani ta yi kuskure a rayuwa, sai dai kawai akwai ƙauna mai yawa ne da take wa Jafar, don kawai ta samu soyayyarsa fiye da yadda take zato. Jafar namijin duniya ne wajen kula da mace da sarrafa ta. Ya iya soyayya mai sanya nishaɗi a zuciyar mace. Tana son Jafar don komai na Jafar ya mata. Haka kuma mutum ne ma'abocin tsaftar jiki, ga ƙamshi a koyaushe, yana iya hana cikinsa don kawai ya gyara jikinsa. Jafar idan yana zaune da mace abin ba magana, yana gyaran jiki, kai zaka ce mace ce. Mace ma kuma wacce ta isa, don duk wata gaba ta jikinsa ƙamshinta na daban ne, har abada yana cikin ƙamshi ne, ga kuma aswaki, kula da bakinsa. A hankali tamkar kazar da ƙwai ta fashewa a ciki haka yake bin koyaushe. Ta karɓi hijabinta ya ninke, ya karɓa ya ninke mayar, sannan ya zuba mata ido yana kallonta, amma fuskansa ɗauke da murmushi, ya ce, ina za ki ne? Kin yi faɗa da mijinki ne? Ta sa kuka mara sauti ta ce, honey, ban san abin da na yi wa ƙaninka ba, baya ƙaunata, ga jininsa a kwance a cikin cikina, anya kuwa zai so abin da nake ɗauke da shi? A hankali Jafar ya matso jikinta, ya sa hannu ya riƙe ta, ya rinƙa ba ta haƙuri tare da faɗa mata wasu maganganu. A hankali ya rinƙa kwantar mata da hankali. Sun jima suna nuna mata soyayya har ya mantar da ita, sai da ya tabbatar ba ta da damuwa, bai kuma sake ɗaga maganar ba. Tana zaune don ba ta da ikon fita ko da tsakar gida, in ban ɗaki za ta shiga sai dai ta faki numfashin mutane, haka in kicin za ta shiga ta yi abin da za ta yi ta gama ta rufe, duk sai ta ji ta takura. In tana zaune lokacin wani lokaci ta yi kuka. Tana zaune ta ji sallama, ta amsa, Nazifa ce. Ta faɗi haka tana mai nuna murna, ta ce, yau kun tuna da ni kenan. Nazir ya ce, eh, babba ne ya ce mu zo mu gaishe ki. Ta ce, to la babban ya san ka zo ne? Ce ƙwarai ko ya san na zo, shi ne ma ya sa direba ya kawo mu. Anti ta ce sun ji shiru. Kin san anti Samira ta haihu shekaran jiya, ga atamfar anko mijinta ne yayi rabo ya ce a kawo miki. Jikinta a mace ta ce, ankon hadda ni? Ta ce ƙwarai kuwa. Me ta haifa? Mace ta haifa. Yaushe za ki je? Ta ce to sai mijina ya dawo in ji yadda za a yi. Sun zauna da Nazir suka yi ta hira, amma duk hankalinta a tashe yake saboda ba ta da abin da za ta bashi, duk tsoro ya kama ta. Ta fito domin ta shiga banɗaki sai ta ga abinci wata yarinya ta kawo mata daga ƙawarta, wani maƙociyarsu ne da suke mutunci. Idan ta ɗan yi abinci mai rai da maiko sai ta miƙo mata. Ita ma Zuhura duk sanda ta samu takan aika mata. Ta sa hannu ta karɓa ta ɓoye saboda kunya, ta sa ta yi kicin da shi tana godiya. Tana zuwa kuwa ta shigar masa da alama, ta yi masa komai ta kawo masa. Ka ci abinci mana, ya ce tafiya zai. Ta ce ya kamata ka ci. Ya so mace ya ce ya na ji kamar yanzu aka gama. Ta dube shi ta ce a filas yake iya gyaɗa kai. Ya ɗan ci kaɗan ya ce to anti ni zan wuce. Ta ce to a caɓa za ka hau? Ya ce ba a caɓa zan hau ba, direba na jira na ai. Anti kin gama direban ya tafi ai, a caɓa yanzu za ka hau kenan? Ya ce a caɓa zan hau.
Ta yi wuri-wuri da ido, ta rasa yadda za ta yi, ta rasa abin cewa, domin ta fi sati 2 rabonta da ko kwandala ba ta gani ba, bare kuma ta ce za ta bashi. Ta rako shi har soro. Nazir yaro ne ƙarami amma yana da nutsuwa, shekarunsu 13 a duniya lokacin. Suna tsaye a soro ta ce, "Kana da kuɗin mota?" Ya ce, "Kada ki damu, ina da su." Har sai da ya ɗauki ₦50 ya bata, ya ce, "Gashi, kin ga 100 ce da ni, 50 zai kai ni har gida, ki karɓi 50 nan ki riƙe." Ta ce, "A'a, ba na buƙata, ka bar shi, ba zan karɓa ba." Ya hurgo mata 50 ɗin ya gudu. Ta sa hannu ta ɗauka ta koma tana murnan 50 nan. Tana ɗaki ta ji Salma, matar ƙanin mijinta, tana faɗa. Don ita idan ta so iskancinta haka take ta faɗa da iya yi, tana yi ma mutane maganan da ba haka ba. Salma ta ce, "Wai in tambaye ki mana, ke da mijinkin kan ba ku gajiya da zaman ɗaki ne? Idan kuka shiga ɗakin nan kan me kuke yi ne?" Zuhura ta rinka kallonta ta ci gaba da cewa, "To ku waliyai ne, na ga ko abinci ba ku ci, gashi kuma kika samu mijin ma mara aikin yi. Duk mijin da bai iya ciyar da mace ba ai ba shi da amfani, sai dai kawai ya cinye ta, ba namiji ba ne wannan. Iyayenki ba su iya taimako ba, ba su taimakon ki, wai ke yar dangi. Ka za mu ga da yadda za a yi wannan haihuwa." Zuhura dai bata ce mata komai ba, don a lokacin Allah ya jarabce ta da tsananin tsoronta ne tamkar wata uwarta. Sai kawai ta juya ɗaki ta barta. Yana zaune da remote a hannu ya ajiye, ya ce, "Zo nan mana." Ya kira ta. Ta ƙarisa, ya nuna mata cinyarsa, ya ce ta zauna. Ta zauna, hawayen da suke zuba fiskanta ya kama lashe su, ya ce, "Ki yi haƙuri Zuhura, wallahi duk mai haƙuri yana tare da samu. Ki yi haƙuri, kin ji bebi na?" Sallamar Basira ne sai sa suka juyo. Ta fita da sauri ta ce, "Sannu da zuwa." Ta buɗe mata falo ta ce, "'Yan mata, ya aka yi mata ta Jafar, ya gida?" Ta amsa da lafiya tana murza ido. Suka gaisa tare da zolayar juna, ya fita kawai. Sai Zuhura ta zauna ƙasan kafet ta saka wa Basira kuka. Basira ta bi ta ta kallo ta ce, "Haba Zuhura, kar ki bani kunya mana, ke yar soyayya. Yaushe ma aka yi daren da har gari zai waye? Ai lokacin kuka bai zo ba, bai zo ba tukunna. Babu abin da kika yi ma yanzu kika fara gani. Abin da ake jiya miki tun farko kenan. Da a ce yana da aikin yi ma, komai ƙanƙantarsa ai da sauƙi, amma bai da aikin yi kina ce shi kike so sai kun yi aure. To ki tsaya ma ki ji ne da kyau." Ta so ma gaya mata, to sai ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Ta buɗe kayan da ta zo mata da su, gasasshiyar kaza ne da yogurt. Ta ce, "To mu dai za mu tafi South Africa, na san har dai mu dawo baki haihu ba, me zan ka miki?" Zuhura ta ce, "Kayan bebi kawai nake so." To ta baiwa Zuhura 5,000 suka yi sallama. Ta ce, "To saura ki bashi kuma yar soyayya. Ina so ki ajiye kuɗin nan a hannunki ne saboda ki riƙa amfani da su, ga yunwa bai kamata ba, ko kayan shayi ki riƙa amfani da su." Zuhura ta yi mata godiya kamar maroƙiya. Tana fita kuwa ya shigo, komai sai da ta bashi ta nuna masa, har ta ce, "To kaji ga yadda abin yake." Kazan nan da ta kawo musu da yogurt ma haka suka zauna suka ci tsaf. Kuɗin nan ta bashi ya je so musu kayan abinci mai yawa da kuma kayan cefane da komai. Rannan kuwa akwai suna da za ta je, sunan Samira. Dama ya bata 500, ya ce wannan ta kai mata, 500 kuma ta ajiye saboda wani bukatanta. In ta ce a'a ba haka ba. Da ta je da ƙyar Samira ta karɓa. Ta yi magana ƙasa ƙasa ta ce, "Don Allah ki karɓa, shi fa abin zumunci baya kaɗan." Sai da ta ga idonta ya yi raurau sannan ta karɓa kuɗi. Sai kowa idan ka gani a wurin sun haɗu ba kaɗan ba. To ita ma Zuhura idan dai batun sutura ce to ba a magana, ba ta da matsalarta. Kowa zolayar ta suke, wai saura ita. A gaskiya sunan nan fa an kashe kuɗi ba kaɗan ba. La'asar ta dawo gida, wata maƙociyarta ta shigo tana yi mata magana, ta tarar tana yi wa Nafisa ‘yar ƙanin mijinta kitso. Ta ce, "A Zuhura, dama kin iya kitso, muke ta wahalar neman mai kitso." Ta ce, "Na iya mana, ki zo na yi miki." Washe gari ko suka zo ita da ‘ya'yanta. Zuhura ta yi musu kitso, ta ki karɓan kuɗi. Tana zuwa gida ta aiko mata da sabulai da turare. Shikenan makota suka rinka zuwa kitso wajenta, amma ba ta karɓan kuɗi. Nan take ƙanin mijinta ya ce shi ba zai yarda a mayar musu da gida gidan kitso ba. Tana tara musu mata a gida, wani lokaci ma a yi ta gulma da tsegumi, kuma in ya zo cin abincinsa kullum sai ya ga gashi a ciki. Ta je gaida Baffa, nan ma ta samo kasa-kasai Tana sayarwa, ana zuwa ana renting, ana karɓa, ana bata kuɗin kashewa. To nan ma ya ce bai yadda ba, tana tara musu 'yan iska a gida. Duk aikin da za ta ɗan fara ya ce ba haka ba. Kuma Suleiman ma'abocin zaman majalisa ne, in ya zauna maganarsa kullum a kansu, ya ta aibata su a majalisa, har cewa yake wai ita karuwa ce, mazan unguwan nan suna binta idan ta fita unguwa. Ga ta kuma mace mai farin jini, da wuya su fita, da wuya ta fita ba a samu wanda za su bi ta su ce suna son ta ba. Duk kawar da ta yi kuwa, ƙanin mijinta sai ya je har gidan mijinta ya shirya musu ƙarya in mai aure ne, in ba matar aure ba ce zai je ya shirya wa iyayenta ƙarya, har cewa ya tana cin kwalar mijinta tana masa gori. Idan zancen ya dawo mata sai dai ta zauna ta yi kuka. Gashi sun sakar wa yaransu, sun raina ta sosai. Cikinta dai ya kai watannin haihuwa, amma ba su da komai wani abin da suka ajiye. Ta je awo, ta biya gida, ta ini a gida, komai baja-baja, ta yi kamar za ta roƙa, amma kuwa bata tambaya ba, saboda ko ta tambaya ba za su bata ba. Sai magariba babba ya dawo, ta je ta gaida shi, ya sakar mata fuska, suka yi hira, ta yi sallama ta shiga. Ya ce shi zai zo ku tafi ne? Ta ce eh, baya nan ma, ya je Garko ai. Da zai tafi dai ya bani kuɗin da zan ɗan yi aiki da shi, ya ce in shiga mota. Na ji kamar ya bani kujerar manka ne don daɗi. Nazir ya rako ni har inda na shiga mota na dawo. Kwana 2 tsakani Nazir ya zo, don yana yawan zuwa mini. Wata rana in ya samu ina da abinci, wata rana ya samu ban da abinci, amma kullum sai ya ce kada ki damu anti, wata rana sai labari. Yaro ƙarami. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 12 na dare ta soma naƙuda, wani irin ciwo mai tsanani. Sun kwanta lafiya, sun gama soyayyarsu. Ya yi bacci ma sai ya ji tana kiran shi cikin bacci. Bata samu nutsuwa ba, ta tashe shi, ya ce lafiya? Ta ce ciwo, haihuwa ne ya zo. Ya zaro ido ya ce wace irin haihuwa kuma? Ta ce ciwo ne ke damuna. To yanzu idan kika haihu me za mu sa wa ɗan? Ko fanti ba mu saya na haihuwa ba, bare kuma kaya. Ciwo da ya ishe ta, ta ce ni dai ka riƙe ni, ka ɗauke ni mu je asibiti, ko babu kayan a haihu. Zuhura, da dai kin haƙura kin bar haihuwan nan ba yanzu ba, ki matse ta, wallahi ₦20 nan ita kaɗai ce a jikina, kin ganta. Ciwo ya ci ƙarfin Zuhura, ta ci kwaikwayo Jafar, ta ce wallahi za ta mutu, ciwon mutuwa ne. Ya zaro ido hankalinsa a tashe, ya fita sanar da mahaifiyarsa ta je. Da ciwo ya tsanani, Zuhura har ta galabaita. Goggo ta kira Suleiman ta ce ya zo ya ɗauko motarsa a kai yarinyar nan asibiti, ta galabaita. Ya ce goggo, gaskiya bacci nake ji, idan za ta haƙura ta haihu a gida ma ya fi mata, ni ba zan ɗauki mota ta a kai ta asibiti ba, kada ma ta je ta haihu min a mota. Goggo ta ce wallahi ɗan nan ka yi haƙuri, yarinyar nan tana wahala. Ya ce to ba sai a so haƙura ba, idan aka je asibitin cire mata ciwon za su. Ya juya abinsa ya shige ɗakinsa yana dariyar mugunta tare da cewar ai ba ni na mata cikin ba da za a ce ni zan kai ta asibiti, ai yau ga ranar ini a ɗaka, sai su shige ɗaki su ini, don haka ya rage nasu, yau ga ranar tunawa da wani. Da ƙarfi yake maganin shi saboda kowa ya ji. Zuhura da ciwo ya galabaita ta, ta ce don Allah ku yi haƙuri, ku kai ni wurin baffa na, mutuwa zan yi. Jafar ka taimake ni. Ya fita ya je buga wani maƙocinsu, ya buɗe ya taimaka, matarsa za ta haihu. Ya fito da sauri ya ɗauko mota a gareji ya kawo ta, suka je asibitin Murtala. Ana shiga da ita ɗaki ko ba a jima ba ta haihu. Ana sanar da Jafar ya tuna babu komai a aljihunsa in banda ₦20. Ya salam, abin da ya ce kenan. Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.